والصلاة والسلام بحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب العصر والزمان. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu tashi akan aya ta 85, wato daga inda muka kwana jiya kenan, inda ake cewa Bismillahir rahmanir rahim. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha, har zuwa ƙarshe.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah ta'ala cikin ayar da ta biyo jerin ayoyin da muka karanta jiya da shekaran jiya, waɗanda kusan bincikansu suna magana ne akan abin da ya shafi yaƙi, yayin da wannan al'amari ya haɗa da su munafukai, yadda ɗabi'unsu takan kasance. Da sai ya kawo wata magana a nan wanda ita kuma ba ta da alaƙa da abin da ya shafi yaƙi, sai dai alaƙa ce har wa yau sai tana magana ne akan alaƙa da ke tsakanin musulmi da musulmi. Allah ta'ala ke cewa Bismillahir rahmanir rahim, man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha, wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Cewa man yashfa shafa'atan hasana, duk wanda yayi ceto, ceto mai kyau, to yakun lahu nasibun minha, wannan zai zama yana da lada, yana da sakamako game da irin wannan ceto da ya yi ko taimako da ya yi. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha, wanda kuma ya yi ceto ko taimako amma kuma ba kyakkyawa ba, yakun lahu kiflun minha, to wannan shi kuma yana da sakamako irin ta mummuna, irin ta aikin da ya yi, shi ma shi ne kiflun, wato laifi kenan. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Dan Allah ta'ala ya kasance muqitan, mai iko ne, wato muqtadirun kenan, ala kulli shay'in, akan dukan komai. Allah ta'ala sai ya gaba da yana magana kan abin da ake kira ceto. Asalin ceto a luga na nufin biyan ta abu wanda ke kishiyar wuturi kenan ko? Akwai salloli guda uku da ake ba sallar dare, idan ka yi raka'o'i takwas na nafilfili tahajjudi kenan. To akwai guda uku da aka yi wanda su suke haɗuwa da takwas na su ba da 11. To biyu a cikinsu za a yi guda biyu, sa'an nan sai a sallame, sai kuma a tashi a kawo ɗaya sai a sallame. To su wayannan biyu ana kiransu shafa'i. Ai dalilin shafa'i shine daga Shafa'a ne, ma'ana kenan biyu ne, ko tashafu'i, akwai wasu abubuwa da wanda suke guda biyu. Yayin da shi kuma wanda yake guda ɗaya shi kuma wutiri sunansa, wutiri daga wutir, ma'ana kenan mara. To asalin shafa daga nan ne, saboda wani abu ne, wani taimako ne wanda wani yakan yi ma wani. Idan ka ji ceto, to wani abu ne da haɗa mutum biyu, mutum ɗaya, duk abin da mutum ɗaya zai yi ba za a ce ceto ba, ba za a ce shafa ba, sai ya haɗa da wani, saboda wani aiki ne wanda kai kake yi ma wani. Ala misali, umuman ko istilahan, an san cewa akwai ceto gobe kiyama a wurin mafi yawa daga firak na al'ummar musulmi, cewa gobe kiyama mutanen da suka zama masu zunubi, zunubin da bai kai haddi na shirka ba, to wayanda suna iya samun ceton wasu mutane daga cikin bayan Allah madaukakin sarki. Wannan ko bisa izini daga Allah ta'ala, man yashfa shafa'atan illa bi idnihi, wannan daga wurin Allah madaukakin sarki. Sa'annan za su yi ceto ne ma waɗanda su sun cancanci, zunubansu ya cancanci ya kai su wuta, amma yanzu saboda matsayin sa wurin wayannan mutane sai zama kenan an cece su, kamar yadda ya zo a ruwa cewa sai da salamu lahi alaiha gobe kiyama za ta ceci duk wani mai zunubi daga cikin al'umman mahaifinta. Wannan kuma ya ce alkawari da aka ta yi mata lokacin da ta zo auren wata tashi ɗaura aurenta da Amirul Mu'minin, an kawo sadakinta. Sadakinta da aka kawo shi ne da rafi. Sai manzon Allah ya nuna mata cikin ga sadakin kenan bi hasbi ruwaya. Sai take cewa, ya manzon Allah ko ya mahaifina, shauran mata take na duniya za a ɗaura musu aure da sadaki na darahim ko karafuna a wata ruwaya, sannan ni ma ya gaba da sadaki na wa'innan karafunan ne. Sai mu ce mata, to me kike so? Ta ce tana son sadakin ta ya zama ceto ne ga masu laifi daga cikin al'ummar mahaifinta. Sai Allah ta'ala ya ce mala'ika Jibril ya ce mata an ba ta wannan ceto. To amma ce da mala'ika Jibril ya zo ya gaya mata, ce mata an ba ta wannan ceto, sai ta ce to tana so a yi wannan yarjejeniya a rubuce, a ba ta riƙe a hannunta.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Saboda haka sai mala'ika Jibril ya kuma komawa zuwa ga Allah ta'ala, ya je gaya masa, ya ce to diyar annabi ta ce tana so a bata a rubuce. Allah ta'ala ya ce an gama, a ɗauki abin rubutu da takarda a yi rubutu a zo a bata. Aka ɗauki abin rubutu aka yi rubutu a kan takarda, aka zo mata da shi. To an ce ta riƙe wannan har lokacin wafatin ta, ta mika wa mijinta Amir bin Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, cewa idan ta cika, to bayan an mata littafani a saka wannan takardar nan a cikin littafani, saboda in ta je tashi ta tashi tare da shi. To an ce haka aka binne ta da wannan takarda. Cewa gobe kiyama ta tashi za ta tashi da wannan takarda ta je wurin Allah ta'ala ta ce to in dai mutum laifi ne yayi, wato shi ne sabo ne ba shirka ba, to tana son tana neman cetonsa. To kaga ƙarƙashin wannan za a samu mutane da daman gaske wanda ke kenan za su da sun cancanci su shiga wuta, yanzu za su shiga aljanna bi barkatu Sayyida Zahra salamullahi alaiha. A wata ruwaya kuma mujarrabi soyayyar ta ne, an ce za a je aljanna, za su shiga aljanna, dama su ne kan gaba shiga aljanna, ita da mijinta da 'ya'yanta. Duk wani wanda zai shiga aljanna yana bayan su. Ka san mutane sukan ce wai yan Shi'a suna fifita zuriyar gidan annabi akan sauran annabawa. Ba haka ba ne ba, Allah ne ya ba su wannan matsayi ne. Kowane mutum da ka wuce akwai wata irin baiwa da Allah ta'ala ya masa, ko irin da muka da Allah ta'ala ya masa.
To su wani zuriya na gidan manzon rahama Muhammad Rasulullah, Allah ta'ala ya yi musu ɗaukaka, ɗaukakan da bai yi ma kowace irin gida ba. Dukkan zuriyoyi ba zuriyar da take da ɗaukaka irin na zuriyar gidan manzon rahama Muhammad Rasulullah. Saboda haka daga cikin ɗaukakan da Allah ta'ala musu shi ne za su kasance su ne mutane na farko wurin shiga aljanna kafin kowa, kowanne kuwa annabawan Allah. Wannan sai dai muka da cewa annabi rahama shi zai fara shiga aljanna. Kowa ya ga annabi rahama shi zai fara shiga aljanna. Aljanna ma dai shi aka yi a saka masoyansa, wutan ma dai shi ne a saka makiyansa. To aljanna shi zai fara taka kafarsa kafin kowa ya taka. To shi kuma yana tare, zuriyarsa sun kewaye shi, saboda haka tare da su zai je. Sa'annan kuma abin shauran jama'a suna nan bayan su. Saboda haka an ce idan suka je shiga aljanna, manzo da zuriyar gidansa, ita sai idan za su ce to tana son yawa Allah ta'ala nuna mata matsayinsa a matsayinta. Allah ta'ala zai ce da kike so? Ce eh, tana so ne duk wani wanda yake da soyayyarta cikin zuciyarsa ko da ƙwayan zarra ne, alhali zunubinsa ya kai ya kai shi wuta. To yanzu a je a kira shi a ce ya zo ya shiga aljanna, ceton sai da zara salamun lahi alaihi. To shi ke rana ta'ala zai tada wani mai kira, sai ya je bakin wuta ya yi kira ya ce wane ne a rayuwarsa na duniya ya kasance yana da soyayya na sayyida Zahra salamun lahi alaiha ko da ƙwayar zarra? Allah ta'ala ya sani, amma da ke hukunci gobe kiyama gaskiya ne, wato ko bisa kai bai shi kowa ya gani ya san da an yi adalci, za a je a yi wannan shela. Sa'annan sai ya zama da kenan kowa sai ya zo. To babu dai ƙarya ran nan, in ka san babu ceto sai da zuciyar da kai sai ka daga hannun ba. Sai da kowa zai daga hannu sai a ce to ku zo. Suka zo sai a ce to sai daga su na wanda suka kasance suna son gyara su na duniya, sai ce to shi kenan a shiga aljanna. To an ce su ɗin ma saboda samun wurin zama, su wayanda suka cancanci wanda suka samu ceton saida, su ma an je za su shiga aljanna za su ce ya rabu kuma muna so a nuna mana matsayin mu.
صلوا على محمد وآل محمد.
Sai a ce menene matsayin naku? Sai su ce a to mu mun kasance muna lokacin da muka kasance a duniya muna son sayyida salamun lahi alaiha, wasu mutane sun yi gaba da mu, yayin da wasu kuma suka nuna soyayyarsu a gare mu. Su ba su san sayyida ba, balantana ma su san ta, amma sun san mu masu santa. Saboda haka su masoyanmu ne kamar yadda mu ko muka zama masoyan sayyida, mu ma muna so a nuna mana matsayin mu. Sai Allah ta'ala ya ce to ku je, mai kira ya je bakin wuta, bakin jahannam, ya yi shela ya ce ina mutanen da suka kasance a rayuwar duniya suna son masu son sayyida, ba fa su suke son sayyida, suna son sayyida ba ne ba, amma suna son masu son sayyida, za su daga hannu. To shi ka saka duk ku taho, kowa maka ba da sai ya biyo sau. Idan sai sun zo bakin abin aljanna, sai Allah ta'ala ce to ga suna kawo su. Sai su masu sai da ce to alhamdulillah muna godiya, mu ma nuna mana matsayin mu, yanzu muna so duk mu shiga aljanna da su. Saboda haka sai a dunguma da sayyida da masu santa da masu son masu son sayyida, sai a shiga aljanna. To wannan shi ake kira ceto. To al'ummar musulmi sun sha bamban akan nazariya na ceto. Misali za akwai kamar Mu'tazila, su abin da suke cewa shine ba yanda za a yi mutum mai zunubi ya shiga aljanna. Saboda haka su batun ceto kaga bai mata su ba wurin su ko kaɗan. Duk mutum ya zama mai zunubi ne to hukuncinsa wuta ne kawai. Saboda haka su nazariyarsu game da ceto shi ne akwai ceto, ba ce babu ceto, sai da akwai ceto, amma kuma ceton shi ne waɗanda za su shiga aljanna bisa maratib, martaba daban-daban, wasu suna bene na wasu suna bene na wasu suna abun nan. To mutum na iya, ɗan aljanna na iya samun ceton manzo ko wani daga cikin bayan Allah na gargaɗi, sai zama na kenan yanzu sanadiyar wannan ceton an daga mustawarsa daga misali hawa na ɗaya a kai shi hawa na biyu, ko hawa na biyu zuwa na uku, ko kuma daga wannan aljanna zuwa aljanna na gaba da ita, kama a ce daga aljanna kaza zuwa aljanna firdaus misali. To su akan wannan suka tafi, yayin da wasu kuma kwata-kwata ma sun kore ceto din haka. To akwai ceto, to amma ceton da ake magana nan ceto ne na taimako.
A nan duniya shine yasa Allah ta'ala ya ce man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Duk wanda yayi taimako, taimako mai kyau, Allah ta'ala cewa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan nagarta, aiki nagari da tsoron Allah ta'ala. Kada ku yi taimakekeniya akan wato kenan sabon Allah da gaba. To shi ma wannan ana kiransa ceto. Cewa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Man yashfa shafa'atan hasana, duk wanda yayi taimako kyakkyawa ko ceto mai kyau, ya kulla hu nasibu mina, yana da lada a yau, kamar yadda Allah ta'ala yadda manzo yake cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha. Duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau, to yana da wato kenan lada sakamakon wannan sunna mai kyau da ya sunnanta, da kuma ladan wanda ma ya aiki da wannan sunna. Ma'ana kenan ya nuna, ya gabatar da wani aiki, wani nau'in aiki mai kyau har wani ya koyi da shi. To haka ma a gefe guda, idan ka yi gabatar da wani aiki mummuna, to kana da mummunan sakamako. In wani ya koyi da wannan mummunan aikin, to sakamakon yana koma zuwa gare ka. Wannan ya fi kama da mazmunin abin da ayan ta kunsa a nan, cewa man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha, wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Dan Allah ta'ala ya kasance muqitan, ay muqtadiran, mai iko na ala kulli shay'in, akan dukan komai. To sai ya kara da wannan aya da aka karanta cewa wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Cewa yanzu kuma daga magana kan ceto sai ta lada magana kuma kan gaisuwa, tahiyya, sallama. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin, idan aka gaishe ku da wata gaisuwa, to fa hayyu bi ahsana minha, idan kuka tashi mai da wannan gaisuwar, to ku mayar da ita wato kenan da mafi kyawun da mafi kyawun abin da aka gaishe ku da ita. Aw rudduha, ko kuma in ba za ku mayar da mafi kyawun ta ba, to ku mayar da ita yanda aka yi muku. Kamar mutum ya zai same ku sai ce muku assalamu alaikum, so samu ku ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Fa ahsanu min kenan, kun mayar da gaisuwa da mafi kyawunta. Amma da za ku ce da ya ce muku assalamu alaikum, sai ku ce wa alaikum salam, kun mai da gaisuwa da nafsin abin da aka gaishe ku kenan. Wannan duk an samu a yi haka, cewa wa idza kuntum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka gaishe ku da gaisuwa, to ku mai da wannan gaisuwa da mafi kyawunta, ko kuma ku maida ta ita akan kanta. Wannan bisa siyaki na aya na nuna cewa wajibi ne kenan a mai da gaisuwa. Wato idan mutum ya yi maka sallama, to wajibi ne ka mayar. Amma ita sallamar kuma mai hukuncin ta fi wajibi, wajiba? A'a, mustahabi ne. Idan ka zo ka samu mutane suna zaune, to mustahabi ne kai musu sallama. An ce shi wanda ya zo shi yake sallama ma wanda yake zaune, kamar wanda yake zai shi ke sallama ma wanda yake zaune, wanda ke kan abun hawa shi ke sallama ma wanda yake tsaye, wanda ke wajen gida shi ke sallama ga wanda yake cikin gida. Duk wannan mustahabi ne, an abin an kwadaitar da hakan. To amma idan aka yi sallamar, to maida ta kuma wajibi ne ko da cikin sallah, saboda abin nan siyakin aya ne. Idan aka yi muku sallama, to ku maida ta, saboda fi'ili ne abin amri ala wanda ke hukunta wajibci. In dai ba wata karina ta shigo tsakani mana, ka'ida na usul shi ne idan aka sami umarni, kamar za a ce aqimu salata wa atu zakata, mujarrabin wannan abu da kalmomi na aqimu yana wajibta yin sallah, saboda umarni ne daga wurin wato kira na madaukakin sarki. Allahumma sai dai akwai wata karina, in akwai wani abin da aka ɗamfara da wannan wanda ke nuna rashin wajibcin haka ne. To kamar haka ne a nan, wa idza quyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha, wajibi ne idan aka gaishe ka, to dole ka amsa gaisuwar nan tare da mai da mafi kyawun da. Da Allah ta'ala ya tsaya nan, to da yanzu wajibi ne idan mutum zai ce maka assalamu alaikum, dole ka ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Idan kuma da zai ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, to dole ka ƙara da wanda yake wannan, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An ce wasu mutane su uku sun zo wurin manzo rahama, sai ɗayan ya ce wa manzo assalamu alaikum, sai manzo ya ce masa alaikum salam wa rahmatullah. Sai kuma wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai manzo ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Can na uku shi kuma da ya zo sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai manzo ya ce masa assalamu alaikum. Wato sai mai ta masa daidai yanzu. Sai shi na uku ya tabbata, to duk wa'annan yan uwana mai da musu mafi kyawu daga abin da suka yi, yayi ni kuma? Sai manzo ya ce a iya inda Allah ta'ala ya ce a tsaya ke. To wannan shine siyaki na mai da sallama. Idan aka gaishe ku, to yanzu ku mai da wannan gaisuwa da mafi kyawunta, ko kuma ku mai da ta daidai yadda aka yi. To da ke wajibi ne mayarwa abin wajibi ne. To yanzu sai kana cikin sallah, sai kuma aka zo aka yi maka sallama, ko kafin nan yanzu kuna zaune ne da yawa, sai kuma aka zo aka yi muku sallama. To yanzu wane ne ya hau kansa ya amsa wannan sallama? Yanzu kamar yadda muke zaune, sai wani ya zo ya ce assalamu alaikum. Idan da duk za mu yi shiru, to yanda laifin mu shine laifin wanda yake yin sallah, wanda laifin wanda yake yin sallah, ba ce wanda yake inkari, wanda yake inkarin sallah. Ga lokacin sallah ya ce abu da yake yin sallah, umarni ne na Allah ta'ala cewa a yi sallah, umarni ne na Allah ta'ala ya yi maka sallama ka amsa. To amma tun da ana da yawa, da mutum ɗaya cikin duk jama'a da ke tare a wannan wuri, da wannan ya zo ya ce assalamu alaikum, sai wani a cikin ku ya ce wa alaikum assalam, to shi kenan ya ɗauke muku. Ma'ana kenan idan jama'a na da yawa, to yanzu mai da gaisuwar nan wajibi ne, amma na mene? Na kifaya. Saukin da ake da shi kenan. Amma in kai kaɗai ne, to wajibcin na kanka. Shi yasa misalin da za a ba sa kana sallah, sai a yi maka sallama, to za ka amsa sallama, amma amsawa ɗin ta sigar sallama ɗin. Idan mutum zai ce assalamu alaikum, sai ka maka ce assalamu alaikum. In baka yi haka ba, to ana bin ka bashin wannan sallama. Akwai da yawan mutane sukan ɗan gafala game da abin nan, hukunci na gaisuwa haka. Wata ran ta yi mutum yana ɗan lazumin sa da ba sai a zo a ce masa assalamu alaikum. A za ka amsa dai sosai, Allah bai ce a yi haka haka ba, duk kana lazumi haka. Inda aka ce maka assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum. A to ka amsa ma kana sallah, bana tana kana lazumi, za ka amsa ka ce wa alaikum salam, tun da zuwa cikin sallah kake, wanda cikin sallah ne sai ka ce assalamu alaikum, shi kenan suka ci gaba da karatun sallah ka ba abin da ya taɓa sallah. Wai wannan duka nuna maka girman sallah. Kuma da gaske ne sallama na da daur a cikin rayuwa na al'ummar musulmi. Cikin wani hadisi manzo na magana cewa ba zan nuna muku abin da zai sa ku so juna ba. Ƙarshe-ƙarshen hadisi ne. Sahabbai suka ce a manzo ya nuna musu, ya ce to ku yawaita sallama a tsakanin ku, afshu salama bainakum, ku yawaita sallama a tsakanin ku. Idan kuka na yawaita sallama a tsakanin ku, to lallai za ku zama kuna son juna. To shi na ta'ala ke magana nan cewa wai za ku yi bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha, cewa a nan Allah ta'ala na mura mutan musulmi ne cewa idan aka yi musu sallama, to su maida wato kenan irin wannan sallama ga ɗan uwansu musulmi, ko kuma bi ahsani mimma sallama, da mafi kyawun abin da aka yi sallama ɗin a gare su kenan. Wannan in kana mu'mina, idan shi wanda aka yi masa sallama ɗin shi mumini ne, ko wanda ya sallama da shi mumini. Nan ma akwai hukuncin da ke shi ma. Yanzu wanda ya zo maka sallama shi kuma ba musulmi ba ne ba, menene? Sai assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum. Wani haka an ranta mai magana zara da mace cewa to waɗanda ba musulmi suka yi mana sallama, to sai mana sallama ya zaka ce, to sai manzo ya faɗi wannan siga ne, assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum, ba za ka karasa abu na salam ne ba. To shi na Allah ta'ala ke magana a nan Yace inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Inna Allah ta'ala kasance mai kiyaye duk wani abin da bawa ko bayi suke aikatawa, yana lissafi, yana lissafa duk abin da bayi suke aikatawa. Allahu la ilaha illa hu.
الله لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من ضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Allahu la ilaha illa hu. Allah shi ne abin bautan da abin bauta wanda babu wani abin bauta ba sai shi. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Shi Allah ɗin nan lallai zai tara ku gobe kiyama, zance ko rana wanda ke kenan la raiba fihi, ko al'amari wanda yake babu kokonto cikin sa. Wa man asdaqu min Allahi haditha. Wane dai Allah ta'ala gaskata zance ko gaskiyar zance? Babu shi. Tunda Allah ta'ala ne da kansa ya ce, sai da ma ya jaddada matsayinsa ya ce Allahu la ilaha illa hu. Shi Allah ɗin nan shine abin bauta shi kada wanda babu wani abin bauta ba shi ba. Sai ce to la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Lallai zai tara ku wato kenan gobe kiyama domin ya zama na kenan an muku hisabi. Wannan alamari ko la raiba fihi, babu kokonto cikin sa. Wa man asdaqu min Allahi haditha. Wane fi Allah ta'ala gaskiyar zance? To sai Allah ta'ala ya koma da sayakin magana wato kenan kan su munafikai wanda tun farkon karatu a kansu da muke ta karatu haka ko ayoyi suke ta magana a kansu. Yace fa ma lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahtadu man adalla Allah wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Allah ta'ala ya ce fa ma lakum fil munafiqina fi'atayn, mene ya same ku har ya zama na korafu gida biyu game da abin da wasu gungun munafukai wanda yake wallahu arkasahum bima kasabu. Allah ta'ala ta kuma kansa zai wato kenan dawo da su, ma'ana kenan zai tabbatar da su akan abin da suka zaba na zamowa munafukai. Allah ta'ala yake bima kasabu, saboda abin da suka riƙa aikatawa. Allah ta'ala ce aturiduna an tata bima azalla Allah, ko kuna tunanin ku shiryatar da wanda Allah ta'ala bai ga dama ya shiryatar da shi ba ne? Saboda haka wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Duk wanda Allah ta'ala ya batar to kuwa babu wanda ya isa wato kenan ya shiryatar da shi, ko kuma baka iya sama masa hanya zuwa ga shiriya. Wannan ya zo a sababin nuzul na wannan aya cewa na'am, akwai sababin nuzul daban-daban. Daga ciki akwai maganar da ke cewa ta sauka ne akan wasu mutane da suka zo Madina daga Makka. Nazalat fi qaumin qadimul madinata min Makkah. Da wasu mutane ne wanda suka bar Makka suka zo Madina. Wanda suka zo Madina fa azharu lil muslimina al-islam, sai suka nuna ma mu'minai a nan Madina cewa su musulmi ne. Sun marajau ila Makka, sai kuma bayan sun zo Madina sun nuna ma musulmi cewa su musulmi ne, to sai kuma suka koma abin nan, suka koma Makka kenan. Fa azharu shirka, wanda suka koma Makka ya kuma suka nuna suna tare da mushrikan Qurayshawa da ba su yi hijira suka koma wato kenan Madina. A suka koma Madina. Amma sun zo Madina sun nuna su musulmi ne, da suka koma Makka kuma suka nuna suna tare da mushrikai. Wannan mene sunansu? Yawwa, munafikai kenan. To bisa wannan hali sun masafaru bi bida'il mushrikina ila al-yamama. Ana nan ran nan sai mushrikai daga Makka suka haɗa musu kayayyakin kasuwanci, suka ɗauki wani kayan kasuwanci zuwa Yamama. To can sai suka gamu da al'ummar musulmi na Madina a wurin. Faradal muslimuna an yakazuhum, Saboda haka sai su musulmi suka ce to ga wayannan mutanen da suka ce mana su musulunta, kuma sai muka ji sun koma sun jingina da mutanen da mushrikan Makka, har ma gashi sun zo musu tijara da kasuwanci. Saboda haka mu yage su kawai, mu abun nan, mu kwashi ganima. To shine fahtalafu, sai aka sami saɓani tsakanin ashe bai. Ya tashi ne ko? Salawat.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To shi kenan sai aka sami, sai su musulmi suka rabu biyu. Wayannan na cewa ya lallai mu yaƙe su tun da sun nuna yanzu suna tare da mushrikai. Wayannan kuma suka ce a'a, kar mu yaƙe su, ai sun zo har Madina suka nuna mana cewa su suna tare da musulmi. Wannan shi da magana Allah ta'ala na cewa fa ma lakum fil munafiqina fi'atayn. Me yasa saboda wayannan munafikan za ku rabu ku zama biyu? Wannan a wani kauli kenan. A wani kauli kuma an ce nazalat fil ladina tahallafu an Uhud. Ayan ta sauka ne ga mutanen da suka ki halartar yaƙin Uhud, har suke cewa launa lam kitalan lattaba'nakum. Rana ta nake cewa wahum yawma idhil kufri wa aqrabu minhum lil. Yawa suka ce aka manzo ce a zo a fita je yaki Uhud, sai suka ce ba su san yadda ake yaki ba. Suka ce ba su san yadda ake yaki ba. Sai Allah ta'ala ya ba da labari game da su, hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Su wannan mutane yau sun fi kusa da kafirci fiye da imani. To an ce a kansu ne wannan aya ta sauka. Ana tare da su a Madina a matsayin musulmi, amma yanzu gashi annabi ya ce a je yaƙi, sun ce su ba su iya yaƙi ba. To sai zama na musulmi sun rabu gida biyu, suna wato kenan cece kuce a tsakaninsu. Sai Allah ta'ala ya ce fa ma lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasab. Me yasa har za ku zo ku rabu biyu game da mutane waɗanda suke munafukai, waɗanda wato kenan Allah ta'ala yana gab da ya ƙara tabbatar da su akan wato kenan matsayin su na abin na munafunci? Shi da rakasa na irtikas kenan, shi ne zamana mutum yana kan wani abu sai ya bari ya koma wani abu. Ya zo ya nuna yana musulmi, sai kuma yanzu ya koma kan abin da yake da na kafirci. To shi na Allah ta'ala yake magana nan cewa kenan wallahu arkasahum bima kasabu. Ai Allah ta'ala yana kan da dawo da su da tabbatar da su akan matsayin su ɗin nan na munafunci. Allah ta'ala yake magana da mu'minai cewa aturiduna an tahtadu man adalla, ko kuna tunanin ku shiratar da wanda Allah ta'ala bai shiratar da shi ba ne? Yanzu kamar ana Allah ta'ala yana ya mai da su yake magana ne kamar yana gargaɗi ne ma waɗanda suka ɗauke su a matsayin musulmi. Waɗanda suka ɗauke su a matsayin musulmi, su sun yarbar da musulunci, sa'annan yanzu ko kuma kuna cewa su musulmi ne. Aturidun an tahtadu man adalla Allah, yanzu kuna so da ku shiryatar da wanda Allah ta'ala ya faɗa? Allah ta'ala ba ya batar da kowa, amma idan mutum ya zaɓi ya bace, sai Allah ta'ala ya ƙyale shi. An lura, ita shari'a muwafaka ce daga Allah madaukakin sarki. Idan ka nemi ka shari'a, to sai Allah ta'ala ya taimaka, a ya taimaka maka. Allah ta'ala cewa wa hadainahum najdain, mu wato kenan nuna wa bawa hanyoyi guda biyu, ko kuma in hadainahu sabila in ma shakiran wa in ma kafura. To duk dai Allah ta'ala yana nuna ma bawa hanya. To lokacin da bawa ya ga hanya ta shirya sai ya nemi ko ya zaɓi, Allah ta'ala sai ya taimaka masa. Amma idan aka nuna maka hanya ta shirya sai ka kika, to yanzu kuma Allah ta'ala zai ƙyale ka ne da kanka. To shi yasa Allah ta'ala ba ya fitar da kowa, amma bisa siyaki ne na magana na zance, sai ya zama da kenan ka sai a nuna maka Da shiryatarwar da ɓatarwar duk na hannun Allah madaukakin sarki, amma akwai tasiri da ake shi bawa a ciki. In bawa ya nemi shari'a, Allah ta'ala ba zai hana shi ba, sai shiryatar da shi. Haka in bawa ya nemi ya bata, Allah ta'ala ba zai hana shi ya bace ba. Shi ne yake magana nan, aturiduna an tahtadu man adallallah, yanzu kuna jin za ku iya shiryatar da wanda Allah ta'ala ya batar ne, ma'ana kenan wanda ya zabi ya bace. Sai Allah ta'ala yake cewa man yudlillahu falan tajid lahu sabila. Duk wanda ya zama kenan Allah ta'ala ya batar, to yanzu kuma ba ka sama masa wato kenan wani tafarki zuwa ga shirya. Allah ta'ala yake cewa waddu law takfuruna kama kafaru.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم، ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Allah ta'ala ya ci gaba da magana game da su mushrikai ɗin nan, cewa a game da su munafukai ɗin nan, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa wala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah fa in tawallaw fahdharuhum fakhudhuhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. Su munafukai waddu law takfuruna kama kafaru, kullum suna so ne kuma ku kafirce kamar da suka kafirce. Shi fa munafiki kafiri ne, amma technically sai ake kira shi da munafiki, saboda wani nan ka zo ka ce masa ga kafiri, ya ma ku yi dambe da shi ko? Saboda ana sallah tare da shi, ana azumi tare da shi, ana zakka tare da shi, ana kuma, amma babu mai cin amanan musulunci kamar sa. Yanzu misali kamar abin nan gungun ƙasashen musulmi yanzu, ko aƙalla ka ce shugabannin ƙasashen abin nan Larabawa, yadda alaƙar su take da musulunci, dukkan ɗabi'u da halaye na munafukai da mutane sun farko da su, da su ake haɗa baki a kashe musulunci, da su ake haɗa baki a kashe musulmi, da su ake haɗa baki a murkushe duk wata abu alama ko alami na musulunci. Amma kuma musulmi ne, za su sa kayan hirami a yi aikin haji da su, za a tashi azumi da su akalla abin nan a bainar jama'a. Wasu su shekarun baya can suka ma wata azumi don sukan ɗauki hutu ne, sai su fita waje, a je ko America ko Ingila ko wani wuri, nan za a je a zauna sai watan azumi ya kare, a je a yi ta sharholiya a can. To shi yasa ko da za a zo magana kan wata kabiya wadda take mai muhimmanci ga al'ummar musulmi, ba za ka taɓa samun su a ciki. Jiya na ga mutumin yana magana kamar zai kuka, shugaban kufawa na Neme ya yi magana game da shigowar watan azumin nan da halin da al'ummar Falastinu suke ciki. Yana cewa babu masu cutar da musulmi da musulunci a yau kamar shugabannin ƙasashen Larabawa. Ya ce duk abin da ake wa Falastina da goyon bayan su. Kuma haka ne, lokacin da su Yemen suka ce to ma dama Isra'ila da Amerika ba za su sa Misra ta buɗe abin da mashigar Rafa a kai kayan agaji da magani ma Falastinawa a Gaza ba, to su kuma babu wani shegen jirgin ruwa na Amerika ko Faransa da ya isa zai bi ta tekun Maliya, ya bi ta Yemen, ya je ya kai taimako ga Isra'ila, za su tashi da shi. Suka nemi taimakon ƙasashen Larabawa, ba wanda ya goya musu baya. Suka ce to da an mara musu ba da bara musu ba, jirgi dai na Amerika dai ko da kowace ƙasar yammaci ya zo dai ya keta tekun da ya bi jikin Yemen ya je Isra'ila, suka ce ba za su ƙyale shi ba. Kuma haka suka ta da abin nan jiragen ruwa na wayannan mutane. Sai gashi da Amerika ta fara neman wato kenan abin nan waɗanda za su taimaka mata yin kawance, wanda za su taimaka mata wurin yakan Yemen, sai gashi har da Saudiya a ciki, da Misira a ciki, da ko Jordan da duk wayannan ƙasashen da suke kewaye da abin nan Palestine suna ciki. To wani shi ake kira nifa. Yanzu kai ce ma wannan wanda yana ake kafiri ka kai kuskure? A babu. To mushri abu da munafiki kafiri ne, amma Allah ta'ala sai yake ta sake shi da abin yana kiransa da munafiki, amma Allah ta'ala da kansa yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar.
Wa lan tajida lahu nasira. Kafirai suna cikin wuta gobe kiyama, to amma ka san munafikai suna kasan su, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kenan wa ya fi matsayi tsakanin kafiri da wato wurin kafirci, tsakanin kafiri da munafiki? Munafiki shi ne. To shi ne Allah ta'ala yake faɗa nan cewa waddu lam takfuru kama kafaru. Su kullum munafikai suna son ku mu'minai da kun yi wato kenan kun kafirce kamar da su ma suka kafirce, fata kununa sawa, sai ku zama abu guda. Ka san su abu da kafiran duniya babu abin da ke ci musu rai game da musulunci illa irin tanadin da musulunci ya yi ma mabiyansa. Yanzu kamar misali mata musulmi za ka ga kullum a cikin sutura suke. To ba yahude kullum bakin ciki yake, su nasu mata suna tafiya tsirara, amma matan musulmi suna tafiya cikin sutura. To yana so ne da duk ya zama ana tafiya ne tsirara. Waddu lam takfuru kama kafaru fatakununa sawa, suna so ne ku kafirce kamar da su ma suka kafirce, ku zama abu ɗaya. Allah ta'ala ce fala tattakhidhu minhum awliya, saboda haka ko musulmi ko mu'mini kada ku riki munafukai awliya, wato majibinta, hatta yuhajiru fi sabilillah, har sai sun baro Makka sun yi hijira. Ana magana na kan wannan da muka gama jin labarin su yanzu yanzu. Su suna nan a Makka sun kisa hijira tare da mu'minai. Idan suka zo Madina su ce su musulmi ne, in suna Makka su ce su kafirai ne. To yanzu Allah ta na kashedi na mu'minai cewa kada ku riƙe su a matsayin majibinta har sai sun bar Makka sun koma Madina. Fa in tawallaw fakhuduhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum. Idan suka ki hijiran nan suka dage su ne suna nan tare da mushrika a Makka, to fakhuduhum, ku je ku kama su, waqtuluhum, ku yaƙe su, haythu wajadtumuhum, duk inda kuka same su. Wala tattakhidhu minhum awliya wala nasira, waliya wala nasira. Kar ku riki ɗayan su a matsayin wato kenan majibinci, kar ku riki ɗayan su a matsayin wato kenan abin taimako. Illa allazina yasiluna ila qawm.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق لو جاءوكم حسرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم وإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام وما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Shi kenan Allah ta'ala ya ce ba an ji wannan hukunci ba cewa ku yaƙe su idan suka ƙi hijira suka zo yadda kuke suka shiga gungun musulmi, to ku yaƙe su a duk inda kuka same su, kuma kada ku riki wato kenan ɗayan su a matsayin waliyi, wato majibinci, wala nasira ko kuma mataimaki. To waɗanda ba za ku aikata hakan nan da su ba su ne illal ladina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq aw ja'ukum hasrat suduruhum ay yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum walau sha'a Allahu lasallatahum alaykum wa laqatalukum fa in tazalukum falam yuqatilukum wa alqaw ilaykum salama fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. To shine Allah ta'ala ce illal ladina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq. Yanzu da suka ki su yi hijira daga darul kufur, su da kamar shi da Makka kenan, su je darul Islam shi ne Madina. To amma sai suka tashi sai suka je wurin wasu mutane, illal ladina yasiluna ila qaumin, sai dai suka tashi suka je wurin wasu mutane wanda yake bainakum wa bainahum mithaq, akwai alƙawari tsakaninku da su, an kulla alƙawari cewa ba za ku yaki juna ba. To sai suka je wurin wayannan mutane, aw ja'ukum hasirat suduruhum, ko kuma suka je wurin ku amma suka san su ya riga ya karya su, babu wani mai niyyar yaki a cikin su. To yanzu a irin wannan yanayi ba za ku yake su ba. Of course ba su musulunta ba, ba su tashi suka bar darul kufur suka je darul Islam ba, amma sun je zuwa ga wasu mutanen da akwai alƙawari tsakanin ku. To yanzu wayannan kada ku yake su. To shi na Allah ta'ala ke cewa au ja'ukum hasrat suduruhum, ko kuma suka zo muku yanzu zukatansu a karye ba da niyyar yaki ba, an yuqatilukum kenan. Au ja'ukum hasrat suduruhum an yuqatilukum, suka zo zukatansu a karye cewa ba za su yake ku ba. Aw yuqatilu qaumahum, ko kuma mutanen sun da suka je wurin su din na wanda hukumar alƙawari da su, Su ma can ba sun je wurin su ne don su yaƙe su ba, a sun je ne don su nemi maƙwabtaka da su nemi wato abin da ke kira juwara. Akwai abin da ke kira juwara. Idan musulmi suka kulla alƙawari da wasu mutane wanda ake kiran su kafiran zimma, to yanzu wayannan baya yakan su. To idan wani daga cikin shauran kafirai sai ya tashi ma ya je ya samu wayannan da aka kulla jawara, aka kulla abin alƙawari da su, ya je ya ɗauki abin nan ya sami mafaka tare da su, to yanzu shi ma yakansa ya haramta, ba za a yake shi ba, saboda yanzu ya je ya jingina da wanda aka yi alkawari da su, ba za a yake su ba. To shi na Allah ta'ala ke magana nan. Sai dai suka je suka sami mutanen da yanzu kun kulla alkawari da su ta yadda yake kenan ba za ku yake su ba, to yanzu su ma wayannan da suka je wurin su ba za ku yake su ba. Allah ta'ala ce walau sha Allahu la sallallahu alaikum. Kuma shi lamarin Allah ta'ala, inda ya ga dama su yanzu wayannan wato kenan munafukan, sai Allah ta'ala ya ba su sulɗa ya zama da kenan sun yake ku. Nan malamai na cewa Allah ta'ala ya ambata haka ne cewa yana da iko haka, amma ba zai ba su sulɗa su yake ku ba. Allah ta'ala ya ce falakatalukum, wato sai da sai ba su dama a kanku kuma su yake ku. Allah ta'ala ya ce fa idan tazalukum falam yuqatilukum. Idan ya zama na kenan yanzu su wayannan mutane sai ya zama na sun rabu da ku, yanzu babu wani a cikin su wanda yake kenan ni ya yake ku. Wa alqaw ilaykum salama, maimakon haka ma yanzu suna ma gabatar muku wato kenan da sallama ne. To sai Allah ta'ala ce fa ma ja'ala Allahu alaikum wa ma ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. Yanzu wayannan Allah ta'ala bai dora muku ku yake su ba, yanzu kamar sun kama hanyar sulhu ne su ma kenan. Wannan na daga cikin ahkam, hukunce-hukunce na da ke tsakanin ƙasashen musulmi da wanda yake ba na musulmi ba. Idan aka sami kasa wanda yake kenan ta zo ta ɗabbaka musulunci, ta kafa daula, to zai zama na tana da alaƙoƙi daban-daban da sauran ƙasashen musulmi a ƙasashen duniya. Wasu abokan gaba ne, ana yaki da su kullum, wasu kuma an kulla alkawari da su, ba za a yake su ba. Wasu kuma su suna nan tsaka-tsaka, su ba su nuna za su yake ku ba, sannan kuma ba su zo aka kulla alkawari da su ba. To yanzu ya danganta, su kuma sai a duba a ga menene takunsu. Idan suka je suna tare da waɗanda kuka kulla alkawari da su, to yanzu ba za ku yake su ba. In suka nuna suna tare da masu yakan ku, to yanzu shi ba hukuncin su kenan. Duk wanda na daga cikin abin ahkam wanda yake shi shugaba shi yake dubawa. To Allah ta'ala ya warware komai a nan. Shi Allah ta'ala yake cewa fa ma ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. Na menene aya ta gaba? Akwai lokaci?
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
To shi kenan, nan yayi kan gaba. Aya ta gaba tana cewa da wa ma kana lil mu'mini an yaqtula mu'mina, wani hukunci ne daban. To ƙarshen wannan siyaki ayoyin da muke karanta tana da ta kiran sa tajiduna akharina yuriduna an ya'malukum wa ya'malu qawmahum kullama ruddu ila al-fitnati urkisu fiha fa in lam ya'tazilukum wa alqaw ilaykum salama wa yakuffu aydiyahum fakhuduhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum wa ulaika ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Wayannan kuma gungu ne akasin gungun da muka karanta yanzu. Allah ta'ala ya ce satajiduna akharina, bayan wayancan da aka ba da labarin cewa idan suka je zuwa ga mutanen da yake akwai alƙawari tsakanin ku, kuma suka nuna lallai zukatansu yanzu ya karye, ba sa son su yi yaki da ku, ba za su yake ku ba, sun ma ɗauki wa wannan mafaka ne a wurin wanda ku alƙawari da su, to wannan Allah ta'ala bai ɗora muku ku yake su ba. To sai Allah ta'ala ce satajiduna akharina, za ku kuma ku sami wasu gungun munafikai din, yuriduna an yamanu ku yamanu qauman, su wai suna da hikima, suna da dabara, suna so su amintar da ku, su yarda da ku, su yarda da mutanen su. Kamar wayannan mutanen da aka ce in sun zo Madina su ce su musulmi ne, suka koma Makka su kafirai ne. Suna su samu karbuwa wurin musulmi a Madina, suna so su samu karbuwa wurin mushrikai a Makka. To wayannan su ga kes ɗinsu, ga hukuncin su.
Allah ta'ala ke cewa yuriduna an yamanukum wa yamanu qawmahum kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha. Duk lokacin da aka kiraye su zuwa ga kafirci, sukan amsa, sukan koma zuwa ga kafirci. Ta yiwu da gaske ne da suka zo Madina suka tafi musulunta, amma suna koma ko Makka, sai mutane Makka suka ce, "A yanzu ku kawai da tafiyan ku Madina sai ku ce kun musulunta, da Allah ku dawo ku shiga kafircin ku." Sai su sallama, sai su ce sun shiga. Kullama ruddu ila alfitnati, ana ta fitna ana ita ce kafirci. Kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha. Allah ta'ala ya ce fa in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum salama, idan ba su fita hanyar ku na neman yakan ku ba, kuma ba su zo suna wato kenan gabatar da sallama a gare ku ba, wa yakufu aydiyahum, kuma ba su kame wato kenan hannayensu daga yakan ku ba, Allah ta'ala ce fahuduhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum. Su wayannan kan haythu sakiftumuhum, duk inda kuka same su ku kama su, ku yaƙe su, ku share su. Allah ta'ala ce wa ulaika ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Wayannan kan mun ba ku yi ko mun ba ku buwaye, duk inda kuka gan su to ku share su kawai. To wannan shine hukuncin abun nan, su wayannan gungu na munafukai. Allah ta'ala ya yi magana kan munafukai da abu musamman cikin wannan sura na Nisa da suratul Tauba, wanda yake su a lokacin duk sanda aya ta sako su an san wa'inda ma ake magana kansu sarahata, sun ba da wahala wa manzo, sun ba da wahala wa mu'minai. Shi yasa Allah ta'ala ya riƙa saukar da ire-iren wannan hukunce hukunce a kansu. To Allah ta'ala ya mana tsari da sharukan munafukai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد.